Garin Dungurum, wanda a yanzu ake kira Zungeru, gari ne mai ɗimbin tarihi tun sama da shekaru 100 da suka gabata.
Mu ne tsakiya da mu ake tutiya. Jihar Naija mun yi fice a duk nahiya. Mu ne tsakiya da mu ake tutiya.
Tarihin ƙasar nan ba zai kammalu ba, musamman a fannin haɗin kanta, ba tare da an ambaci sunan Zungeru ba.
Dan na history Najeriya, tarihin Najeriya bai haɗuwa sai ka zo nan.
Kama daga yadda Turawan mulkin mallaka suka yada zango a garin a fafutukar da suka yi wurin samar da ƙasar nan.
Wannan hili da na nuna muku nan ne hilin Najeriya, nan ne headquarter Najeriya gabaki ɗaya. Wannan hilin yana ɗauke da tarihi na kafa Najeriya, saboda a nan ne headquarter, nan ne aka taru, aka zauna, aka kafa suna Najeriya. Wannan da kuke gani ba ƙaramin gida ba ne, saboda katanga sun kewaye shi hagu da dama. In kuka gani gidaje ne, amma abin da ya sa, saboda gwamnati da ta zo ta tashi daga nan ta koma Kaduna, gidajen suka rushe. Amma ran da za a naɗa wanga a 1901 shine aka zo aka da aka shirya aka fara gina wanga, ba kare ba sai 1911, 1914 shine aka zo aka yi amalgamation 1st January.
Babban nasara da gwamnan farko na Najeriya Lord Lugard ya samu shine haɗe yankunan kudanci da arewacin ƙasar nan.
Wanda sarakuna suka haɗu, shi sarakunan Kano, sarkin Kano ya zo, sarkin Yola ya zo, sarkin Bauchi ya zo, sarkin duk sarakuna da muke alfahari da su na arewa sun zo kafin a zo. Kuma a kudu na akwai sarakuna da suka zo, emir and chief da suka zo daga nisa, aka yi zama a ranar nan, aka amince, aka rubuta a kundin tsarin mulki.
Wani al'amari mai muhimmanci da ya kamata ku sani game da wannan gari shine irin gwarazan mazajen da aka haifa a wannan gari na Zungeru.
David Mark, former president of the Senate, was born here. Ya yi governor a nan. Simon Odoye ya yi nan. Nan matan Lord Lugard ta samu suna Najeriya.
A ɓangaren tarihi kuwa, garin na Zungeru ta yi wa sauran garuruwa zarra duba da irin ababen tarihi da ke wannan gari.
A nan wurin an samu Dr. Nnamdi Azikiwe, kun ga hoton shi tun yana yaro. A nan gari ne aka yi shi, saboda baban shi ya yi aiki da Frederick Lugard. So mun gani kuma ga yanan lokacin da yake yaro, ga inda ya girma, ga lokacin da ya zama shugaban kasa, ga lokacin da ya zo neman takarar a zaɓe shi shugaban ƙasa. Ga wannan gida ne da ya zo ya lalace, na tarihi ne, inda duk kayayyakin da muke amfani da shi na bindigogi ana kiran shi armourer, nan ne muke gidan aka da suka rushe. To kasance ruwa da yau da gobe sai muka aka ɗauki hoton shi ya zama haka nan.
A garin ne kaɗai ake da makabarta wanda aka binne mazajen fama waɗanda suka yi gwagwarmaya tun kamin samar da 'yancin kai a ƙasar nan.
Makabarta ne na Turawa, wannan wanda sojoji wanda suka yi yaƙi da Lugard, wanda ya yi amfani da su a lokacin samun mulki, da su ne ya yi amfani da su wurin kafa arewa gabaki ɗaya. Na san za ka ji mamaki ya kabarin suka zama biyu. Wannan na baƙaƙen fata ne waɗanda suka yi aiki da su, ai waɗanda suka samu cikakken jana'ida a nan, ka gani su ne waɗannan, amma suna da yawa ɗinnan wurin. Waɗansu an iya samu an binne su, waɗansu kuma an ba su daji sun mutu, naman daji sun ci su.
To a ci gaba da abin da ya shafi tarihin Zungeru, abin da zai fi ɗaukan hankalinku shine na kasancewar ta gari na farko a Najeriya da jirgin ƙasa ya fara yada zango daga ƙasar Burtaniya.
Lord Lugard shi ya fara kawo jirgi Najeriya, babu jirgi Najeriya. Railway track ya fara aiki daga nan ne.
Sannan kuma a nan ne aka fara gina majama'a, wato coci na farko a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya, da kuma ginannen kasuwa na zamani na farko wanda Turawan mulkin mallaka suka gina da kansu. To duk da cewa shugaban ƙasa na farko a tarihin ƙasar nan a garin Zungeru aka haife shi, yunƙurin karrama shi a garin bisa wani gudunmuwar da aka bayar na samar da cibiyarsa tun zamanin mulkin Janar Sani Abacha ya citira, duba da cewar har yanzu cibiyar na nan bai kammala ba.
Akwai gidan Zik da wanda yake yanzu yana tsakiyar gari ne, hilin yana nan inda aka ce an haihi Azikiwe. Mun bar mashi, ba mu komi ba, mutane na son su gini. Akwai Zik Center wanda yake an gina, an kashe how many lokacin na 30 million. 30 million is equivalent to how many billion nowadays?
Ga yana dilapidating, wani ɓangare ma ya rushe.
Garin Zungeru, wanda a farko ya kasance cibiyar Najeriya bayan da aka yi nasarar haɗe kan ƙasar, daga baya an ɗauke cibiyar zuwa Kaduna. Ko menene dalilin haka?
Saboda sauro da zafi aka ce ya kore shi, aka kwashe frontier soldiers aka kai Kaduna. Daga Kaduna, go and look at Kaduna.
To, tarihi ya nuna cewar kamin Turawa su yada zango a garin Zungeru, sun fara yada zango a garuruwa irin su Kalaba da kuma Lakwaja, wanda a yanzu idan aka kwatanta ci gaban da aka samu a waɗannan yankuna ya ninka wannan yanki na Zungeru ninkin ba ninkin da ke fama da ƙalubale mabambanta iri-iri na rayuwa.
Ya kafa Zungeru nan an ɓoye shi, ba bayyana shi ya bayyana a ji shi ba. Irin waɗannan ya jawo mana takaddama akan harkoki haka. Duk inda suka zauna yanzu headquarter ne na Najeriya, ba ma local government ba. Ya kamata gwamnatin tarayya ta yi wani abu akan wani abu na tarihi, inda tarihi gaskiya ne, kuma tarihi gaskiya ne, ya kamata a duba, tunda a nan ne aka kafa Najeriya, ku tuna.
To shin koyaya mazauna wannan gari ke ji duk da irin gudunmawar nan da suka bayar, a ce su ne aka bari a sahun baya?
Muna da Niger Poly, muna da gidan taki wanda gwamnati ta gina, sannan uwa uba kuma gashi muna da Sinohydro wanda yake rarraba wutar lantarki wanda aka gina, amma cikin ikon Allah mu da aka gina da abin da sunanmu ba mu da wutan. To kaga abin akwai ɗaura kai. Sannan muna da matsaloli da dama a garin: ba hanya, ba ruwa, ba wuta, ba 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 ɗin.
Mu muna da kira ga gwamnatin tarayya, gwamnatin Tinubu, Allah Ubangiji ya sa yanda muke jin ya zo da alheri, Allah Ubangiji ya sa alheri ne ya shahe mu. Bago kazalika shi ma Allah Ubangiji ya sa.
Lallai hakika, kamar yadda Bahaushe kan ce, yana da kyau mai da halacci da halacci. Garin Zungeru ya cancanci dukkanin halacci kan irin gudunmuwar da ya bayar wurin kafuwar ƙasar nan. A haka muke fatan mahukunta za su yi abin da ya dace na ganin cewar wannan gari ya ci moriya daga irin gudunmuwar da ya bayar domin kafuwar Najeriya. Nuruddin Isiyaku Daza ne ke muku sallama a wannan shiri na musamman mai taken Zungeru, daular Turawan mulkin mallaka na Najeriya wacce aka mance da ita.
Mu ne tsakiya, da mu ake tutiya. Jihar Naija mun yi fice a duk nahiya. Mu ne tsakiya, da mu ake tutiya. Jihar Naija mun yi fice a duk nahiya.
A Naija ne an ka haɗe ta Najeriya, 1914 tarihin ta Zambiya. A Zungeru Lord Lugard a nan ya tsaya, an ka haɗe kudu da arewa Najeriya.
Mu ne tsakiya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.